Lafiyar zukatan mutane. Yace thumma alimu min alquran. Wannan ar-rijal da yake nufi ba wai gaba ɗaya mutane ba, yana nufin rijalun sadaqu ma ahadullah alaihi, yana nufin sahabban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, cewa abu na farko da suka fara samu shine tarbiyya daga gurin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Yace thumma alimu min alquran, sannan sai suka zo suka san qur'ani, suka karanta shi. Thumma alimu min as-sunna, sannan sai kuma suka yi karatu na sunna ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Su waɗannan matakan guda uku su ne matakan da a koyaushe ɗan adam yake buƙatar su, musamman dai ɗalibin ilimi gaskiya. Idan aka ce ga ilimin a gefe, shi kuma ga mu'amalarsa da wannan nasosin a gefe, to an samu matsala. Ya kamata abubuwan su dinga tafiya a tare: ga amana, ga sanin ya kamata, ga ɗabbaka karatu, sannan kuma ga karatun. Amma bai kamata a ce an samu karatu sannan kuma ɗabbaka shi da sanin yadda za a ta'amuli da wannan nasosin na karatun suna wani wuri, shi kuma yana wani wuri ba. Ya ce da manzo Allah alaihi salatu wasallam ya gaya mana waɗannan abubuwan, wa haddathana an raf'iha. Hadisi na biyu, manzo Allah ya ba mu labari sallallahu alaihi wasallam cewa za a ɗauke wannan amanar.